Rikici tsakanin Laila da Sadiya Marshall ya ƙara ɗaukan zafi yayin da mijin Laila ya shiga cikin wannan rigima. Idan ba a manta ba, kafafen sada zumunta ya karaɗe da wasu maganganu da zargi da Sadiya Marshall ta yi wa Laila. A yayin da ake ta sauraron ita Lailan ta ƙaryata ko ta musanta abinda Sadiya Marshall ɗin take wato zarginta da shi. Shi ta dai Sadiya Marshall da ya ƙawace zuwa ga Laila. To lamarin da ya shiga tsakanin nasu wanda ya kai ga har ya kai ga ana mayar da martani tsakanin su masu zafi, duk da dai ita Lailan bata ce komai ba. Amma Sadiya Marshall ɗin ta zargi Lailan da kutsawa cikin mutuncinta ta hanyar sifanta ta da cewa ita masifafiya ce. Duk da lamarin da ya haɗa sun hakikani ba a sani. Amma dai kalaman da aka je ta Sadiya Marshall ɗin tana faɗa game da ita Lailan shine ita Lailan ta zage ta a bayan idanta, wanda zagin ya kai zuwa gare ta. Shine ta fito ta yi wannan zazzafan martani tare da haɗin da tona asiri. A yayin da wasu suke kallon wannan lamari a matsayin lamari ne da yake da kunshe da hasada, saboda ita Lailan ta samu ta yi aure kuma ta aure mai kuɗi, wanda ake da tsammanin cewa hasada ta shiga ƙawarta ta take nema ta kashe mata aure ta hanyar bayyana wasu abubuwa na sirri tsakaninsu. Wannan abu lamari ya ɗauki wato lokaci a media ana tattauna shi, kuma an kasa gane hakikanin gaskiya, tunda dai har zuwa yanzu Lailan bata karyata abinda ita Sadiya Marshall ɗin take zargin ta ba. Ta zarge ta da biye-biyen maza da sauran al'amura na almundahana tare da auren mutane domin arzikinsu, a inda ta siffanta ta da mace ce wanda take son kanta da kuma son duniya, a inda take cewa ba ta auren mazaje sai dai ta tara abin duniya. Ta bayyana cewa auren da ta yi wa ɗan wannan ɗan majalisar ta aure shi ne don saboda ta tara abin duniya, wanda ake ganin wa'annan kalmomi yana da alaka da wato hassada zuwa ga ita Lailan. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, gaskiya ne, domin ita Lailan ta sha yin wato mu'amala da mutane da dama suna ɓatawa, kuma a rasa dalilin ɓatawar tasu. To a cikin labarin da muke samu dai daga Dokin Ƙarfe ta ruwaito hakikanin ko lamarin yadda mijin Lailan ya fitar da sanarwar kan cewa zai maka ita Sadiya Marshall a kotu kan taɓa ko cin zarafin matarsa ko keta haddinta da mutuncinta. A inda dama ita Lailan tuntuni ta sha alwashin kan cewa duk abin da zai faru ya faru, in ma tana tunanin mijinta wani ne, ita ma mijinta wani ne, da haka a zuba mu gani. Cikin lamarin da muke samu shine dan majalisar tarayya Yusuf Adam Gabdi ya mai da martani ga matar da ta yi mummunan zarge-zarge akan matarsa Laila Ali Uthman da ma sauran al'umma. A saƙon da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, kamar yadda Dokin Ƙarfe TV ta ruwaito, Gabdi ya fara da cewa, "Na gode da samun canjin suna. Domin lafiyarta na abin da ya shafi canjin suna ba wani abin ki ba ne, amma duk da haka ku tambayi asalin wadda ta kirkiro sunan da ake faɗa cewa Hawa Mai Toto. Shin tana ina? Za ta je ta maimaita kalamanta na ƙarya da ƙazafi da ta yi wa matata? Yanzu haka dai ba za ta iya yin kwana 2 a tsare ba, kuma ba za ta iya gabatar da hujjojin da ta ce tana da su ba," a cewarsa. Shi dai wannan ɗan majalisar ya ci gaba da cewa, "Ku karanta abin da ke bakina. Zan tabbatar da cewa ta je gidan gyaran hali ba tare da ta gabatar da bidiyo ba. In dai har ba ta gabatar da wannan bidiyon ba, to tabbas za ta je gidan gyaran hali." A wannan gaban ne dai shi wannan wato mijin Lailan ya tabbatar da cewa zai tabbatar da in ba ta kawo dalili ba, to ko shakka babu zai kai ta ga hukuma. Domin kuwa bai yiwuwa ka faɗi magana ba tare da dalili ba. In ba a manta ba, ita dai Sadiya Marshall ɗin nan ta sha alwashin fitar da wasu bayanan sirri da ita Laila wanda yake da alaƙa da taɓa mutuncinta, wanda take cewa in ta musa za ta fitar da dukkanin wannan bayanan sirrin wanda suka daɗe da shi a ajiye. Ita dai Sadiya Marshall babban ƙawa ce ga wato ainihin Laila, amma zuwa yanzu dai ta ɓaɓe tsakaninsu. To shi dai wannan mijin nata wanda ake kira da wato ɗan majalisar tarayya Yusuf Adamu Gabdi. To a dai cikin jawabin nasa ya buƙaci cewa ta bayyana hatta hotuna da saƙonni, kuma kar ta kwana da sautukan murya na matata, kar ta yadda ta kwana ba tare da ta bayyana ba, ta wato ainihin fito da su. Idan ba ta fito da su ba, shi ko zai tabbatar da ta tafi zuwa ga gidan gyara hali domin ta haɗu da abokan harƙallarta, domin ta ɗanɗana kuɗarta sakamakon shiga mutuncin mutane ba tare da dalili ba. Daga nan da ya ƙara da cewa, "Jama'a, ku faɗi duk abin da kuke son ku ce. Zan kasance a bayan matata a kowane irin hali da farin ciki da baƙin ciki," a cewarsa.
Wannan dai shine saƙon da mijin Laila ya wato wallafa a shafinsa domin tabbatar da makomar wannan magana da ita Sadiya Marshall ta yi. To lamarin dai kamar yadda Hausawa suke cewa magana ce magana dai zaren bunu ne. Wato a lokacin da ka yi magana, kafin ka yi magana ita ke da kai, bayan ka yi ta wato ainihin magana ke da kai. To lamarin dai kamar yadda kowa ya sani yana nan ana ci gaba da ɗaukar zafi a kafafen sada zumunta game da makoman wannan shari'a da za a gabatar. A gefe guda kuma wani shahararren marubuci ana ce masa Datta Salafi ya yi ƙarin jawabi ko kuma ya yi tsokaci game da faruwar wannan lamari, a inda ya rubutun nasa take mai suna "Rikicin abokan juna". Wata baiwa Allah mai suna Sadiya Ahmad Marshall ta faɗi wasu kalamomin sirri akan aminiyarta Laila Ali Usman wanda suka jawo cece-kuce a media. Ya ce, na saurari maganganun Sadiya Marshall gaba ɗaya, kuma ni a ra'ayina duk abin da ya shiga tsakaninta da Laila bai kamata ta fito ta yi irin wannan tonon asiri ba, ko da kuwa abin da ta zargi Laila da shi ya tabbata gaskiya ne. Hakika a baya Laila ta kasance wato ainihin feminist mai sukar aure, amma daga ƙarshe ta fahimci kuskurenta kuma ta yi aure, ta daina sukar aure, don haka ta cancanci a rufa mata asiri a wannan abin babin. Ba na son yin magana akan rikicin, ban so yin magana akan wannan rikicin ba saboda bai shafe ni ba. Dalilin da yasa na yi magana shine yanzu shine tsokacin da na ga Dr. Sharif Almuhajir ya yi. Hakan yasa na ga ya dace na yi magana na kuma ba da shawara kan wannan lamari. A inda ya kara da cewa Dr. Sharif da masu son shiga cikin wannan rikici, ina so ku fahimci wannan faɗan na manya ne, wato manyan matan Abuja wanda dukkaninsu suna da madogara. Na tabbata idan Sadiya ta jiyo kanta, idan ta jiyo kanka ba za ka ji da daɗi ba. A zuba musu ido har abin ya wuce, haka shine kawai mafita. Wannan shine dai ƙarin jawabin da shi Dattan Asalafin ya yi, a inda ya ƙara da cewa shawara da darasi da zai bayar kan faruwan wannan lamari. Ya ce mu sani ba a shiga cikin rikicin mata, musamman wanda suka aminta da juna. Abin da ya faru ya kamata ya ƙara buɗe kowa ido akan abota irin wannan zamanin namu, domin an ce muku mugun aboki shine wanda idan saɓani ya shiga tsakaninku zai fito ya bayyana dukkan sirrin. Sannan ya kara da cewa mutum ya iya bakin kokarinsa wajen kiyaye dokokin Allah a cikin kowane al'amari da mu'amalarsa na rayuwa don gujewa bacin rana da cin amanar rayuwa. Mafi girman munin abin da Sadiya ta jefi Laila da shi shine cewa ana neman ta ta gaba da ta baya. To irin wannan wajibi ne Laila ta nemi mafita ta hanyar shari'a wanda har musulunci ya ba da daman haka. Ya ce don haka ina ba wa Laila shawara ta gaggauta tafiya kotun muddin ta san abin da ƙawarta Sadiya ta faɗa a kanta ba gaskiya ba ne, akasin haka ne, kuma sai ta ji tsoron Allah ta ƙara kiyayewa. To wannan dai shine ƙarshen shawarar da Lata Asali ya fifiya bayar a shafinsa na Facebook bayan wannan lamari. Mutane dai suna nan suna ta jin ƙorafe-ƙorafe da cece kuce kan wannan lamari, amma dai ita dai Lailan bata ce uffan kan wannan lamari ba, kuma mutane sun ta dako da jiran menene wani irin martani Laila za ta fitar, sai dai fitowar wasu bidiyo wanda yake da alaƙa da habaici.
Kina ganin kina da backup, kina ji na? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da kike gani ko ba end of discussion bace, beginning of confusion ce ni. Idan kika sa ni a gaba kina zagi na, billahi lazi la ilaha illa huwa, bari ganin wai kina ganin kin auri mai kuɗi yana gwamnati, idan na yo kanki you will not like it because I move with evidence. Pictures da kika aika Abdulrashid Maina duka ya turo min su saboda yana son shiri da matar shi. Kin gane? Ƙaryar da kika mishi jiya duka yayi recording ɗinki, kina cewa yayi nesa nesa da ni, ni masifaffiya ce, dan kutumar babban buro ubanki, ni masifaffiya ce. I stood by his side and I made sure he got bail before he jumped bail. Ai ni ba azalima bace, da ya jumping bail I went against him. So now da aka nemo ni ana neman wa za a ba kwangilar a rinka kawo mashi abinci, it was you I recommended and this is what I get. Layin gidanka ma ba za a iya bi ba in ka auri wani uban waye ce miki ban da aure, jaka mahaukaciya? Uban waye ce miki ban da aure? Uban waye ce miki ban da aure? Kowa irin kina an ce miki pay as you go? Eh, ko kowa irin kina mai fake life? Kin je kin yi marketing gida, kin ce kin siya, ran da mijinki ya sauka fawa aka fara neman kuɗaɗen jama'a, kin riga kin bata shi, kin ja mishi musiba da bala'i, dan ba son shi kike ba. Dan kowa yana abin shi a ɓoye ne. I houses I have, this I have, that I have.
Nobody is saying anything to you. I refuse to get involved in anything. In aka zo aka fara magana issue ɗinki, I keep quiet and I tell people da Allah nan gidan Laila ne, ba a magana Laila gidan nan. But ki zauna kina zagi na? Wallahi tallahi ko asalin banza na fiki. Ko gatan banza na fiki. Ba memba kike aure ba, Allah ya sa Tinubu kike aure. Uban da ya fasa ni da ke ya ci kan babban bura uba shi. Ki je ki tattaro duka wa'annan 'yan matan naki da kika hada kuka hau kan jaruma ba, dan Allah in baki tattaro su ba. Tsinanniya ce ke, dama ubanki ya tsine miki da kika canza sunanki, sai daga baka shirya ku. Kaki tsammani wai kaki bari in buɗe bakin yi magana. Kaki buɗe baki kake 34 at 46 you're claiming 34. You should be ashamed of yourself. You should be ashamed of yourself. Ki ci gaba. This is a warning. Ina jiran wani ya tanka mu. In kin fasa tanka mun ko wani naki ya fasa tanka mu, kutuma babban bura uba ku. Kashin babban bura uba ku. Sunana Sadiya Marshall, kin sani. I refuse to look at everything about you. I refuse. Even there was a time that nace miki, Laila, ki sai gida. Muka fara neman gida ni da ke. Nace miki, I'm into property, you're getting money, buy a house. Kika kasa biyan kuɗin gida, kika ce min ba a samu gida ba. Estate ɗin da nace ina so. Aka kawo min takardun gida, aka ce in biya 41 million naira. Na kira ki nace miki, Laila, kika ce ba samu gida ba. Kika ce eh, waye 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 waye. Nace to ga gidan da kika ce zaki kawo ba su rabi, daga baya ki ba su rabi. This was like 3-4 years ago. Nace gashi to an kawo min shi, an ce in biya duka, kuma ina da kuɗin biyan duka. Nace safe zan buɗe in ƙirga dala in biya su. Kika yi shiru. Nace amma ba zan yi ba. Nace miki ba zan yi ba. Nace so I think you should just quickly go and give them what you have. And even at that time, it was my husband who stopped me. Yace min, yace, nace I would have given the half for her to pay and then get the house and later on we can sort it out. Yace mun, don't do that. Yace, darling, don't do that. Yace, don't allow money to come in between you and anybody. Shi ma na yi ne saboda ƙaunar da kika nuna wa niece na Heriya. Then initially you thought she's my daughter because anywhere I go, I'll tell them that Heria is my daughter. She's my favorite niece. She's the closest to me. She is everything to me. Ni na yaye ta. So ‘yata ce. So because of that, sai ce don't allow anything to come in between you and anybody when it comes to money, even if you're the same father, the same mother. If you're borrowing her money, let her put it on writing and all that. Na ce miki ki je ki ba su deposit. Ban ga miki ai cewa Suleiman ne ya hana ni ba, mijina ne ya hana ni. Ban ga miki wannan ba. To ki kiyaye ni, ki fita ido na. Duk abun da kike a Kuje prison haka yake. Har wannan cousin naki da kika aje a daki a Rashid Maina. Wai shi yake duba miki 'yan matan da suke zuwa da 'yan matan da suke ko fita. Ke baki da kunya ma kina mata aure. Wannan mai kama da buzu buzu ko cousin ɗinki ne ko yaron ki ne, ni ban sani ba. To ki kiyaye ni. Shi ma kuma zai ji daga wurina. Daga asibiti na fito, ba lafiya ta ishe ni ba, amma gobe zan sa a tuka ni a kan ni. Sai na ci kutuma babban bura uban dukanku. Ke na miki naki yanzu ko? To ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Ki ja girmanki. Ki ja girmanki. Kuma that contract da na sa aka baki, consider it cancelled. I have recommended you to more than 10 people you don't even know. I am canceling that. There is nothing in your food. There is nothing in your food. In fact, your food go, NAFDAC should go and check. Because an ce kina sa abubuwa a ciki, that's why people keep coming back. Don't let me talk. Don't let me talk. Kina nuna ke sana'a ke ka samu kuɗi. A kuɗin sana'a ne kika samu 700 million ko 350 million? A kuɗin tuwo tuwo ne kika yi su? Kwanan ki nawa kina tuwo tuwo? Ke hajiyan ganda ce? Ke bakin mangwaro ne ko ke sahad ce? Bai fito yanzu kika fara sana'an nan ba. So now tell me, a su ne kika samu riba kika sai gidan miliyan 700 ko gidan miliyan 600 ko gidan miliyan 350? Dama matsiyaci ya fi kowa surutu. Kina fitowa kina alheri, kina sa kyamara, duniya tana gani. You don't do that. Kamar ba musulma ba. Cewa aka yi a musulunci in kayi alheri da hannun dama kar ka bari na ya sani. To ni dai ba suna na ya fita daga bakin ki, in ba fallasa kike so bakin ga sunan Sadiya Marshall ya fita bakin ki.
Fa'iqa Marshal ya fita bakinki, Zainab Marshal ya fita bakinki, Asiya Marshal El Rufa'i ya fita bakinki, Kadri Ahmed ya fita bakinki, Musin Ahmed ya Marshal ya fita bakinki, Ahmed Marshal kanina wanda ke bi na ya fita bakinki. Ya fita bakinki, ki je can ki hidimarki. Ban taɓa sa miki baki a hidimarki ba. Ban ma taɓa zuwa na ce fake name kike using ba. Sunan ki na asali Hauwa Ali, ba Laila Ali ba. Age kuma canzawa kika ko kika je, you follow the procedure, you changed your name, you changed your age. So don't let me speak. Allow me to rest and sit down. Jeje inda Allah ya ji ni. In ci gaba da hidimomi na.